Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanda kuke gani a bayana shine dutsen Uhud, dutsen da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Dutsen da aka ce girman haƙorin 'yan wuta shine girman dutsen Uhud. Dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna son shi yana son mu, kuma ya ɗaya daga cikin dutsen gidan aljanna. Wannan waje da kuke gani kamar fili ne, a nan waje aka yi yaƙin Uhud. Yaƙi mafi ta yana ɗaya daga cikin yaƙi mafi tarihi a cikin addinin musulunci, domin a wannan yaƙi ne aka ci galabar musulmai sakamakon saɓawa umarnin manzon Allah da sahabbai suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu daga cikin sahabbai da su tsaya akan wannan dutsen wanda ake kira da dutsen Kibbau, wato dutsen masu kwari da kaba masu hawa da kibiya kenan. Wasu daga cikin su suka ci an ci nasara sai suka sauko, wanda hakan ne ba wa 'yan adawa wato kafirai kenan dama suka ci addinin musulunci da yaƙi. A wannan yaƙi da aka yi, kimanin sahabbai guda 70 sun yi shahada. A nan da kuke gani a nan wajen shine makabartar da aka binne su. A cikin wanda suka yi shahada akwai Sayyidina Hamza, Mus'ab da sauransu wanda suka yi shahada. Ba shi da sahabbai kimanin 70 suka rasu a wannan yaƙi. An so a ɗauke gawawakin su a tafi da su can Bakiya a binne su. An zo za a fitar da gawawakin nasu, take dutsen ya ƙara a wajen, wanda nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci da a binne su a wannan makabartar, kada a matsar da su. Shekarun baya an yi ambaliya a wannan waje inda ruwa ya ci wannan makabartar da aka binne waɗannan sahabbai da suka yi shahada. Tarihi ya nuna cewa waɗannan sahabban da aka binne fa, yadda ruwa ya ambaliya gawar su ta fito, a yadda aka binne ta aka zo a da ita. Allah kenan mai iko. Duka sahabban da suka rasa rayukansu a wannan yaƙi duka sun yi shahada, kowa ya san makomarsa, kamar da shi ma dutsen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaya daga cikin dutsen gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabban su zauna akan wancan dutsen da ke gani wa mai suna dutsen Kibbau. Wasu su daga ciki suka saba ma sabanninsa, sun zaci an ci nasara suka sauko, wanda zuwan suka sauko wannan da suka yi ne yasa aka kewaye su aka kashe su wanda.